Ƙarshe da zan yi, wato ita ce maganar da take da alaƙa da abin da ya shafi wato National Security Advisor, wato shine Malam Nuhu Ribadu. Abin da Bahaushe ke cewa wai yaban gwani ya zama dole. Malam Nuhu Ribadu kowa ya sani cewa shine a yanzu mai ba shugaban ƙasa shawara akan lamarin tsaro a ƙasan nan. Kuma alhamdulillahi ana samun matsaloli, amma kowa ya riga ya sani ɗabi'a ce ko sunna ce ta Allah, sanda duk ɓanna ta faru, to faruwar ɓanna ya fi sauƙi, amma gyaran ɓannan ya fi wahala. Yanzu da daddaren nan, yanzu nan muna iya nemo gatari da tiga a ce to ana so a kai masallacin nan ƙasa, wataƙila ka daga nan zuwa asuba in an kai shi ƙasa ba zai kai ba ko? To sai an gama, sai an ce to yanzu an gama, to a dawo da shi. To yanzu nan za ga wani ya fara kalla wani, to kai wani ma mai ka iya nema tukunna, saboda kowa ya iya ɓanna, amma ba kowa ya iya mai ba, ba kowa ya iya gyara ba. Kamar yadda kowa ya sani, Malam Nuhu ya riƙe shi ne kusan shugaban hukumar EFCC na farko, haka ne? Akwai wasu ababe guda biyu da suka faffaru a baya cikin abin da duk wanda suka san shi za su yi masa shaida. A cikin duk mutum 100 wanda suka san shi, to mutum 90 da wani abu suna iya ba da shaida akan shi cewa cikin abin da bai dame shi ba shine ya za a yi sai ya tara duniya a da da shekarun bai kai haka ba, ballantana yanzu. Akwai wani mutum ana ce masa Emmanuel. Wannan Emmanuel ɗin a wancan lokacin ya yaudari wani banki na Brazil kuɗi wanda a wannan lokacin ya kai dala miliyan 227. Daga ƙarshe ya yi ƙoƙarin nuna ma Malam Nuhu Ribadu cewa kawai abin da ya kamata, tun da kuɗin nan ba ma na 'yan ƙasa ba ne. Shi manajan bankin, lokacin da matsalar ta faru, saboda shiga tension da tashin hankali da bala'i, heart attack ya kama shi, ya buga ya mutu, zuciyar shi ta buga. Ka duba ka gani, ko yanzu aka ce maka kuɗi dala miliyan 227, aka yi kasan kuɗi ne. Sai a ce to za a yi negotiative da kai, za a ɗauki rabi, kai a baka rabi, kuma kana jami'in ɗan sanda. Amma ya ƙi yadda. Kai yanzu kana ganin irin wannan kayan kowa ne zai gitta ta gaban shi a tsallake? Sannan akwai wani, ina ganin Abdulkarim Tayyib ne, wani babban mutum a Kano, yana ba da labari similar to irin wannan ya taɓa faruwa. Haka wani cikin irin wa'annan yan 419 ɗin ya je wata cuta ta dalolin kuɗi ta miliyoyin, ina ganin kuɗin a lokacin ya kusan kai dala miliyan 20, ya zo a matsayin cewa zai bashi. Ya yadda ya karɓi kuɗin, aka yi sanin ya karɓa, sai ya je CBN ya yi drafting ɗin kuɗin a matsayin tabbas wancan ya ba da kuɗin, sannan ya sa aka yi arresting ɗin shi. Yana lokacin, a wancan lokacin Tafa Balogun shine Inspector General na 'yan sanda fa. Ya san case ɗin da ya faru shine akwai wasu kuɗaɗe da aka gani na daloli na fitar hankali a account ɗin shi Tafa Balogun. Kadiba fa, a ce kana kwamishinan 'yan sanda matsayinka ko mataimakin kwamishinan 'yan sanda, amma ka ga wani abu ya saba ma ka'ida da doka, ka tsaya sai an gurfanar da mai gidanka Sufeto Janar na 'yan sanda a kotu. Kai ka san ba ƙaramin namiji ke iya wannan ba. To wannan duka duk yana daga ciki. Saboda haka yanzu da wannan gwamnati ta zo, ofishinsa a yanzu da yake ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, yana daga ciki shine ya yi ƙoƙari kula da abin da ya shafi jama'a dukkan ɓangarori idan matsala ta taso. Ai za ku ga yanzu idan wani abu ya taso wa ƙasar, za ku ga ana kiran sarakuna, a kira malamai, malamai na addini ɓangarorin guda biyu, a kira musulmi, a kira waɗanda ba musulmi ba. Duk yana daga cikin ƙoƙarin da ofishinsa yake yi saboda dan a samu ƙasa ta daidaitu, kuma kowane ɓangare ya ji cewa yana da wata gudunmawa da zai bayar. Wannan yana daga ciki.
Sarakuna, malaman addini, kai wani lokaci hadda ma waɗanda malaman addini ba. Wani lokaci yanzu kwanaki da maganar rikicin dalar nan ta taso yana tashi, ni na san hatta malaman addini sai da aka kira su. Akwai wanda ba su da alaka da harkar canji ko dala, amma ana ganin cewa ya kamata a musu bayani a matsayinsu na malamai ga fa matsalar da take faruwa, wace gudunmawa za su ba. Wannan duk yana daga cikin aiki da ƙoƙari da wannan ofishi nashi yake ainihin wato yi. Don haka in muka dawo nan kusa, in aka dawo nan kusa, nan kwanan nan akwai Farfesa Hamisu Bichi, wanda shine shugaban jami'an Dutsen Ma. Ku je ku saurari rahoton da ya faɗa bayan da aka samu wasu matsaloli. Ya faɗa, ya kira suna a rahoton ɓangarorin jami'an tsaro, duk abin da ya kamata su yi suna yi, amma ana samun matsaloli. Amma ce mutum ɗaya ne ya ce duk sanda suka kira shi bai taɓa gajiyawa ba, kuma akan matsalarsu yana iya abin da zai iya yi, shine National Security Advisor, shine Malam Nuhu Ribadu. Wannan rahoton yana nan wanda suka ainihin wato fitar. Yanzu an taɓa kama almajirai a nan Sakkwato. Almajirai fa da ma'anan almajirai, almajiran allo. Ka dai san a yanayin ƙasar nan tamu la mahalla lahum min al-i'rabi ko, amma wallahi haka ya tsaya sai da ya san yadda aka yi aka saki wa'annan ɗaliban, aka yi handling ɗinsu hannun gwamnatin jihar ainihin wato Sokoto. So galibi idan kuka ji an ci an kama mutane an sako su ba ta hanyar wata barazana ba ko kisa, da 'yan matan Zamfaran nan da suka daɗe a hannun kaza da waye da waye, wala za ku ga cewa ɗaya daga cikin aikin da wannan ofishin yake yi ne ake samun wannan natijar. Hatta wa'annan ababen da kuka ga sun ragu a hanyoyin nan yanzu, tunda ai da an yi lokacin da daga Kaduna zuwa Abuja ba wani wanda yake da tabbas a kanta. Kai daga nan zuwa Zaria ma an yi lokacin da daga nan zuwa Zaria sai da hanyar nan ta dawo ta zama matsala. So gaskiyar magana mun faɗa muku wannan ne saboda Malam Nuhu Ribadu a matsayinsa na musulmi ɗan uwanmu da aka ɗora masa nauyi, tsakani da Allah mafi ƙaranci idan kana musulmi yana da buƙatar addu'a a kanka akan cewa nauyin da aka ɗora masa Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi ikon saukewa. Sannan matsalar tsaron nan Allah ya sa suna daga cikin waɗanda za a amfani da su kafin wannan lokacin ya wuce, kafin damar su ta wuce. Allah ka sa suna daga cikin waɗanda za a amfani da su don magance wato matsalolin da ke nan yankin. Kuma tsakani da Allah magana ta gaskiya ana samun sauƙi, wanda ya sani ya sani, ana samun sauƙi akan wasu gurare. To inda matsalolin suka rage, yadda nan hanyar Kaduna zuwa Zaria ya zama tarihi, daga nan zuwa Abuja, haka muke fatan duk inda matsalar tsaro take a yankin nan Allah ka nuna mana nan da za ta zama tarihi. Da haka muna addu'a ga mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, Malam Nuhu Ribadu. Kuma muna roƙon mutane duk wanda saƙonmu ya kai masa, dan Allah ya saka shi cikin addu'a, ya masa addu'a ta fatan alkhairi. Allah ya taimake shi, Allah ya riko da hannunsa, Allah ya masa jagoranci, Allah maɗaukakin sarki ya iya masa a abin da ba zai iya ba dan tsarkin sunayensa. Wannan shine bayani. Saboda haka ragowar bayanan in muna da su sai gobe a wajen ainihin wato karatunmu da izinin Allah. Akwai maganan tallafi da na yi jiya, akwai wasu kalmomi da kuma wasu maganganu insha Allah a wancan majalisin na yi su. To in Allah ya kai mu gobe ma yi su a can majalisin wancan karatu. Allah kuma ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Saka alheri.